Zai karɓa kuma zai ba da sakamako. Sannan Allah Ta'ala ya gaya mana kuma irin dukiyar da ya kamata a bayar daga gare ta. To, daga wannan aya Allah Ta'ala zai gaya mana nau'in irin hanyar neman kuɗi kuma wanda bai halatta ba, da kuma hanyar neman kuɗi wacce ya halatta. Domin Allah Ta'ala shi yake shar'anta shari'a, shi yake ba da dokoki, shi yake ba da umarni, shi kaɗai ne mai hakkin halattawa da haramtawa. Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah Ta'ala ya halatta a yi ciniki da sharuɗansa da dokokinsa da ƙa'idarsa, kuma ya halatta ta'amuli da kuɗin ruwa, wanda yana daga cikin hanya na zalunci da cuta ga jama'a. Domin ita mu'amala akan yi ta ne akan tushe uku, ko dai al'adulu ko alfadlu ko kuma az-zulmu. Duk wanda zai ta'amuli da kai hanyar kuɗi, ta magana kuɗi, ko dai ya maka adalci, ba ni in baka, ka ba da kaya a baka kuɗi bisa yardarka da amincewarka. Allah Ta'ala ya faɗi sharaɗin shi mai siye, kuma ya faɗi sharaɗin shi mai siyarwa, kuma ya faɗi sharaɗin abin da za a siyar, wasu lokutan ma har da lokacin da ya kamata a siye ko a siyar ɗin. To, kasuwancin duk da aka samu abubuwa ɗayan guda huɗu a cikinsa, to shari'a ba ta amince masa. Da haka za mu kawo a can gaba wani nau'i na kasuwanci wajen guda 30 da ‘yan kai, wanda shari'a ta soke a irin wannan kasuwanci saboda samun ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda huɗu a ciki. Na farko shine alƙimar. Duk abin da za a samu caca a cikinsa, to wannan shari'a ba ta yarda a yi caca ba. Da nau'in caca gaba ɗaya, inda abu zai koma zuwa ga caca, ko ta hanyar kasuwanci ko ta hanyar siye da siyarwa ko musanye, amma aka duba aka ga a cikin wannan akwai caca, to wannan cacar saboda ita a rushe wannan kasuwanci, a ce ba halal ba ne. Na biyu shine riba. Duk wani nau'i na kasuwanci, ko siye ko siyarwa ko musanye, wanda za a samu riba ta shigo, a duba a ga akwai ribar fadl ko akwai ribar nasi'a ko kuma nau'o'in riba da ya fito daga waɗannan biyun, to da an gani sai a ce wannan kasuwancin bai halatta ba. Me dalilin rashin halaccinsa? Shine samun kuɗin ruwa ko riba a ciki. Da an samu wannan sai a halatta, sai a haramta wannan. Na uku shine aljahala. Idan aka yi nau'in kasuwanci aka samu jahala, ma'ana an jahilci me aka siya ko me aka siyar, ko kuma abin da aka siya din ba a san shi ba, ko ba a gan shi ba, ba kuma faɗi sifarsa ba, ko kuma yana da wahalar miƙawa. To waɗannan duka dalilan, an jahilci kuɗin, ko an jahilci abin siyarwar, ko an jahilci mai siye, ko an jahilci mai siyarwa, ko dai akwai wani nau'i na jahala wanda zai bayu zuwa ga rigima, to shari'a ta dakatar da wannan nau'i na ciniki har sai an cire wannan jahala ɗin daga ciki. Sannan na huɗu shine garari. Garari, dama an san garari, kamar yadda malamai suke ba da misali, siyan kifi a ruwa, ko kuma siyan tsuntsu a sama, ko nono a hantsa, ko ɗa a ciki, ko makamantan irin waɗannan abubuwan da akwai garari a ciki. Irin wannan gararin, za mu ji nau'o'in garari na kasuwancin zamani, yadda ake kwashe dukiyar mutane, ake tsiyata mutane, ake ɗauke hankalin mutane, wasu ma su haukace ko su kashe kansu, saboda sun samu kansu sun ga arhar banza, sun ga ribar banza, su zo su zura dukiyarsu, ƙarshe a yi musu sama da faɗi, ƙasa da faɗi, tsakiya da faɗi. Saboda haka waɗannan nau'uka guda huɗu, alƙimar wal riba wal jahala wal garar, ko ƙaƙa aka samu ɗaya daga ciki, ko biyu daga ciki, ko uku daga ciki, ko huɗun gaba ɗaya a cikin nau'in kasuwanci, to wannan kasuwancin Musulunci wato yana hana shi. Kafin zuwan Annabi alaihi salatu wassalam ana kasuwanci, ana sana'a, ana komai. Amma da Musulunci ya zo sai ya tsaftace sana'ar, ya gyara sana'ar, ya kuma shigar da ƙa'idodi na yadda za a yi sana'ar. Abinda aka saba da shi ya zama jiki. Ita riba, mugun babban abin da ke cikin riba shine azabtar da wasu, da bautar da wasu, da kuma tsotsar jinin wasu. Wasu na inuwa. Yanzu duk wanda ya samu biliyan 1 ko ya samu miliyan 500 ko ya samu miliyan 100, sai ya shiga inuwa ya zauna, sai ya tara mutum 100 ma'aikata, wani manomi, wani masaƙi, wani masassaƙi, wani mai noma, wani mai kiwo, wani ma'aikacin gwamnati, wani mai aikin kaza. Sai ya ce duk ku zo ku karɓi miliyan ɗaya ɗaya bashi. Shi yana inuwa, ba zai shiga rana ya komai ba tunda yana da miliyan 100. Sai ya ba ku miliyan ɗaya ɗaya, ku shiga rana ku kasuwanci, shi yana inuwa. Sai ya ce wannan miliyan ɗaya ɗaya da na baku, in kun tashi dawo min da ita, kowa zai ɗora min 100,000. 100,000 sau 100 ya samu nawa kenan? Ya samu miliyan 10. To sai ya baku zuwa ƙarshen wata, na baku wata biyu biyu, Ku je ku juya wannan dukiya a rana. In an yi asara taku ce, in an samu riba tawa ce. Idan wannan dukiya ta ɓata, sai kun biya ni. In kuma ba zan ɗau asara ba, ba zan kuma ɗau rashin riba ba. Saboda haka zuwa watan nan in ya cika wata 2, sai ka zo ka ce da Allah a ƙara min lokaci, wannan 200,000 da ka ɗora min ban samu, wato kuɗin da wannan 100,000 da ka ɗora min a ƙarshen wata ban samu wato 100,000 ba. Sai ce to shikenan, ba matsala, bari in ƙara maka wata ɗaya, sai ƙara maka wata 100,000. Sai ƙara maka wata ɗaya, ka shiga rana, kai ta wahala, kai ta wahalar nema. Idan wata na biyun ya zo baka samu ba, yanzu yana bin ka 1,200,000. Sai ce to bari a ƙara maka wata na uku, sai a sake ƙara maka 100,000. Sai ƙara ma wata na uku, sai ƙara ma 100,000. Kaga yanzu kuɗinsa sun koma 1,300,000 a kanka. Kai kuma kana rana, kana ta struggle, kana ta wahala, kana ta gwagwarmaya da wannan 1,000, yau miliyan 1, yau ka faɗi, gobe ka tashi, jibi kai asara. Babu ruwansa da faɗuwarsa da tashinka da asararka. Shi dai yana nan yana jiran miliyan 1.300. Sai wata na huɗu ya zo baka samu kuɗin ba, sai ya ce to shikenan, ba komai, ba za a ƙara maka wata, sai a sake ƙara maka 100,000. So da haka haka za ku tafi, duk wata yana ƙara ma 100,000. Da ta shekara, da ta yi wata 10 a hannunka, to ta koma miliyan 2. Kaga yanzu kenan yana da nawa? Yana da miliyan 200. Ku kuna rana ba ku samu komai ba, shi yana da miliyan 200. To kuma kafin ya baka wannan, sai ka kawo takaddun gidanka ko takaddun gonarka ko takaddun abin da ka mallaka na filinka ko feginka yana hannunsa. To idan aka samu asara, sai wannan miliyan ɗayan taka ta halaka, wannan miliyan ɗayan da ya baka tasa ta halaka a hannunka. Saboda haka sai ce shi babu ruwansa da halaka wannan miliyan ɗayan. Har yanzu dai yana binka miliyan 2, miliyan 1n da ya baka ta asali da miliyan 1 da ya ƙara maka ta ruwa duk wata 100,000, sannan kuma da kuma wannan kadara taka da ke hannunsa. Sai ya ce to yanzu wannan kadara taka dama na lissafa na ga za ta yi miliyan 2n, don haka na riƙe ta a bakacin kuɗin. Ko kuma na auna na ga za ta yi miliyan 2, amma ni miliyan 1.5 zan siya, don haka har yanzu duk da ka tsiya ce ina binka kuma miliyan 500,000, kuma na riƙe ma kadara. Akwai zaluncin da ya fi wannan? Kai kana rana kana ta aiki, asara na hawa kanka. To kuma ɗan kasuwa in ya ɗauki kadara ko ya ɗauki kasuwanci, to ana samun hali uku: ko ya mai da kuɗi, wata ranan kawai gwagwarmayar da za ka yi yadda za ka mai da kuɗin ne baka samu riba komai ba, ko ka faɗi faɗuwa ƙarama ko babba ko matsakaiciya, ko kuma ka ci riba ko mai yawa ko matsakaiciya ko ƙanƙanuwa. Shi ba ruwansa da wannan. Laka gurum wa alaihi gunum. Kai asara na kanka, shi kuma riba na kansa. To irin wannan tsarin shine na bankunan da suke ba da kuɗin ruwa, su zauna a inuwa su ta tura muku ruwa, kuna ta tafka asara, su kuma suna janye ribar. In kuma kun tsiyace, su karɓe kadarorinku, su zo kuma su buga musu ƙararrawa su siya da arha, kuma su ci gaba da bin ku bashi. Saboda haka riba tsiyata mutane yake yi, tsiyata al'umma yake yi. Wasu ne suke shiga inuwa, ba sa aikin komai, sun ɗora ma wasu asara, su suna yi ta asara. Wannan shine nau'in da ya fi kowanne muni a cikin nau'in kuɗin ruwa, shine ribar nasi'a, wanda za a ci an ƙara maka lokaci kuma a ƙara ma kuɗi, ƙarin lokaci ƙarin kuɗi, ƙarin lokaci ƙarin kuɗi, har ma abin sai ya zama al'ada. Kawai za ka ba da percentage kaza duk shekara, shikenan kuɗi na hannunka, su kuma suna lissafawa, duk shekara za ka ba da kaza, duk shekara za ka ba da kaza. Haka nawa ka samu babu ruwansu, nawa kai asara babu ruwansu, shin kuɗin da suka baka suna nan babu ruwansu, sun halaka babu ruwansu, faɗuwa kai babu ruwansu, baka sai da kayan ba babu ruwansu, kasuwa ta dakata ba abin da ya shafe su. Kullum suna ƙirga riba ne, suna amfani da agogo ne. In agogo ya ƙet, to sun ci riba, ƙet ya ci riba, ƙet ya ci riba. Saboda haka zagayawan agogo shine kuɗin ruwa. A ƙara ma time, a ƙara maka kuɗi. Wannan time ɗin kai kuma da za ka yi amfani da shi fa, ba dole ne kai kuma ka samu abin da aka ɗora maka ɗin ba. Shi wanda yake inuwan shi, in kai asara kanka ta shafa, in an ci riba shi ta shafa. To wannan musulunci shi ya fara yaƙa a cikin nau'i na kasuwanci da ake a zamanin jahiliya. Abbas dan Abdulmuttalib irin wannan kasuwancin yake. Da Annabi alaihi salatu wasalam ya karanta wannan doka, sai ya ce wanda zan fara rushewa shine bankin Abbas. Abbas da ya kafa banki yake baku kuɗin ruwa, manzo Allah ya ce na rushe kuɗin ruwan. Duk wanda ya san asali Abbas ya bashi 100,000 ne, to ya da masa da iya 100,000nsa, kuɗin ruwan an rushe shi. To kaga Annabi sai fara da gida.
Dan ya san babu wani banki a duniya da musulunci zai bari ya zo ya dinga lafta mutane kuɗin ruwa. Ba wani mutum a duniya da zai halatta kuɗin ruwa. Shafin nan gaba ɗaya da za mu karanta gabaki ɗayansa akan kuɗin ruwa ne, saboda hatsarin da kuɗin ruwa yake da shi idan ya zauna a cikin jama'a. Za mu shiga rana mai ta wahala, mai ta bushewa, mai ta ramewa, ba ma yin wato ainihin gumi kamar ƙadangaru. Wasu na inuwa cikin banki suna ta ɗebe mana kuɗaɗe. Shi yasa ga musulmi sun tashi tsayin daka ganin cewa an dakatar ko an canza wato yanayi na amfani da kuɗin ruwa wanda Yahudawa ne suka fara fito da shi, wa akalihimur riba. Allah ya ce su dama masu cin kuɗin ruwa ne. Shine Allah ta'ala ce allazina ya'kuluna riba, waɗanda suke cin kuɗin ruwa. Kaga Allah sai ya ce ci. An yi amfani da ci saboda ci shi yafi yawa, amma wani ba ci yayi ba, wani mota ya siya da shi, wani gida ya siya, wani jari yayi, wani gona ya siya, wani gida ya siya, wani kango ya siya, wani mota ya siya, wani aure da shi, wani tafiye-tafiye, duk dai. Amma sai Allah ya amfani da ci. To da duk abin nan da zaka yi dai ci shine akan gaba. Sai Allah ta'ala ya ce allazina ya'kuluna. So da ko baka sa a baki ka ci ba, duk yadda ka sarrafa kuɗin ruwa kai amfani da shi, to ka shiga cikin wannan aya. La yaqumuna, Allah ta'ala ce ba sa tashi illa kama yaqumu allazi yatakhabbathu ash-shaytan, sai dai misalin kwatankwacin irin wanda wato yake tashi lokacin da shaidan ya buge shi, irin buge wannan ta farfadiya, ko irin buge wannan ta faɗuwa, irin wanda shaidan ya kayar da su ɗin nan. Za ga wani shaidan ya kada shi, yana ta birgima a ƙasa. To Allah ya ce alkiyama in an tashi za su tashi ne su ma suna faganniya, suna bige-bige, wato sun riga sun haukace, kwakwalansu sun lalace, ana zabga musu azaba irin kuɗin da suka karɓa na ruwa. Minal massi, sai Allah ya ce saboda shafar shaidan. Kamar yadda aka kwatanta wanda dai ka gani dai kana ganin irin wanda shaidan ya buge ɗin nan ta hanyar farfadiya, ko kuma shaidan ya buge shi ta hanyar wato sar'u ɗin nan da ake mutum ya faɗi a zo ana masa ruƙa, kaga hannayen mutum suna lallankwashewa, kansa yana lankwashewa, kafafuwansa suna kankandarewa, cikinsa yana motsewa, kana ganin sa ba kyan gani. To irin wannan Allah ya kwatanta tashin su a ranar alkiyama. Wannan shine kaulin jamhur. Wasu kuma suka ce a nan duniya ne yadda suka wayace, suka haukace, suka wato rudu da son sai sun tara kuɗin ruwa. To in ka duba hankulansu sun yi kama da hankulan waɗanda shaidan ya buge su da farfadiya ko kuma ya buge su da shafar shaidan, su ma sun yi kama da waɗannan a fassara ta biyu. To wannan wato abu da zai faru a duniya ko kuma yake faruwa a duniya zai kuma faru a lahira, in an fassara shi da cewa a lahira za su tashi hakan, wanda shine qaulul jamhurul mufassirin, ko kuma a'a a duniya ne ɗabi'a su take nuna haka. To sai Allah ya faɗi dalilin da yasa wannan bala'i zai same su, masu cin kuɗin ruwa, masu ba da kuɗin ruwa da masu karɓa. Ya ce zalika bi annahum, Allah ya ce sakamakon sun kasance ƙalu sun ce innamal.